Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 29. Da ƙyar ta amsa masa murya a ciki. Eti ya tsare ta da idanu kafin ya ce, "Ƙirjin fa suna maki ciwo?" Gabanta ya yanke ya faɗi, to ya aka yi ya sani? Bata samu zarafin amsa masa ba sai sadda kanta ƙasa da ta yi cike da kunya. Ya ɗan gyara zama kafin ya ce, "Zo na gani sai na maki prescription magani." Maryama ta ɗago ta dube su a razane, nan ta ga da gaske yake magana ba da wasa ba. Ta ɗan sunkuyar da kanta cike da kunyarsa kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Murya can ƙasa ta ce, "Na warke." Kana jin yadda ta yi maganar za ka fahimci a birkice take. Ya ce kuma ɗaure fuska ta mau kafin ya ce, "The earlier the better. Gwara a duba tun yanzu a san wani irin ciwo ke damun ki. Ko kina so a kai feet ɗin da za a ce sai an yanke su gaba ɗaya?" Yanda ya maganar san babu alamun wasa a tattare da shi. Maryama ko tsoro ya cika ta. Hawaye suka cika idanunta. Cikin rawar murya take faɗin, "Uncle, mutuwa zan yi ko?" Ganin yadda ya tsorata ta sosai abin ya so bawa AT dariya. Amma ya gimtse ya jawo ta cikin jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Baby, ba za ki mutu ba, shi yasa zan duba ki yanzu." Maryama ta rintse idanunta tana jin yadda AT ya yaye hijabin da ta rufa yana ƙoƙarin raba ta da suturar da ke jikinta. Ƙirjinta sai lagude yake, ita sam bata ko kula da sabon sunan da AT ya kira ta da shi ba. A hankali ya miƙe ya leƙa Hajiya ya ga ta yi nisa a bacci. Ya saki labulen a hankali haɗi da jawo ƙofa. Har lokacin idanun Maryama suna nan a runtse. Bata san me likitan nata ke yi ba sai hannayensa da ta jiyo cikin jikinta. Shema'u kamar wacce aka buga ma guduma haka ta ji ƙirjinta ya buga, sanda ta kuma duban agogon bangon da ke maƙale a ɗakin ya nuna ƙarfe 10 saura. Ta shiga zagaye ɗakin cikin tsananin tashin hankali tana tunanin kar da AT wajen Maryama ya tafi. Tamkar wata zarariya, cikin sauri ta rarumo wayarta ta shiga neman layin Hisham. Hisham yana ɗagawa ya soma faɗin, "Da fatan labari mai daɗi zaki sanar da ni, don wallahi satin 2 da na ɗibar maki suka cika baki mallaka min takardun asibitin na ba. Wallahi wallahi zan ƙona asibitin ma har ma da majinyatan da ke ciki, sannan na ɗaura blame ɗin akan Tahir. Kin san dole kowa ya yarda muddin aka zancen daga baki na ya fito. Kin ga family zan mallaki abin da na jima ina buƙata, shi kuma Herod in jail domin babu mai yarda da shi. Mutuwa ɗaya ne dama zai kawo min cikas. That counterfeit aspect, to shi ma I got rid of him. Kin ga cikar burina ba zai mun wahala ba a yanzu. So idan kina son Attahiru baki so ya tafi jail, ki danƙa min takardun nan in 2 weeks time." Shema'u ta shiga mazurai tana zare idanu take faɗin, "No, no, no, Hisham, ba za ka min haka ba. AT ba zai tafi jail ba. He is my whole life. Wallahi wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ka yi abu makamancin haka ba. Ka san ni, ka san halina akan AT. Zan iya yin komai." Dariya Hisham ya fashe da shi kafin ya ce, "Na san ki farin sani ma kuwa. You are smart but such an idiot. Har yau baki san me nake shirya maki ba. Amma duk ranar da kika ce zaki takala faɗa da ni, ranar ne zaki san ko wane ne Hisham. Na baki sati 2, idan baki cika min alƙawari na ba, I won't think twice." Daga haka ya katse wayar yana wata irin kafirar dariya. Shema'u tamkar taɓaɓɓiya haka ta shiga cizge gashin kanta tana wani irin ƙara, tana buge-buge tana wargaza kayan ɗakin. Wani irin yanayi ne ya ziyarce su duka biyun. Tunowa da kalaman Sajida ya sa ta saurin ture AT daga jikinta tana mai ci gaba da hawaye. Ya ɗago idanunsa a galabaice kafin ya ce, "Baby, mammography nake maki, just calm down, babu abin da zan maki, kin ji?" Baki a ture ta ce, "Ni dai ciwo suke min kuma ni bacci zan yi." AT ya kuma jawo ta ya ɗaura saman laps ɗinsa kafin ya ce, "Kar ki damu, saura kaɗan na ma gano maganin da zan baki. Yanzu faɗa min yaushe za ki fara sallah, domin sai kin fara sallah ki sha maganin. I mean sai an gama period ake shan maganin, kin ga daga nan ba zai kuma maki ciwon ba." Jim ta ɗan yi kamar wani mai tunani, don tsoro take ji sosai kar a ce za a yanke mata breast ɗinta. Cikin sanyin murya ta ce, "Saura kwana 4." Ya ya murmusa kafin ya ce, "Allah ya kai mu. Da zarar na baki maganin kin daina ciwon, kin ji ko?" "Da gaske, uncle?" Ta faɗi tana duban sa, gyaɗa mata kai yayi kafin ya ce, "Amma za ki bari mu ƙarasa mammography ɗin saboda na tabbatar da maganin." Jiki a sanye ta rumtse idanunta tana jin sanda ya kwanto ta da ita saman ƙirjinsa. Murmushi ya ce yarinyar tana yarintarta yana kashe sa, banda yarinta yaushe za ta wani biye sa wai mammography yake mata. Iyakaci ya san aure ne zai sauwaƙa mata ciwon da take fama da shi lokacin al'ada. Limshe idanunsa ya ci gaba da koya mata salon soyayyarsa. A tamanin su Sajida suka shigo ɗakin suka tarar Shema'u ta yi kace-kace da komai. Jamal da Ni'ima tsoro ya cika su, domin Jamal ma kan ma bacci yake yi ya jiyo ƙarar fashe-fashe.
Ya fito a razane. Waje guda suka takure shi da Ni'ima, yayin da Sajida tana wajen Shema'u da ke durƙushe tana kuka. Ta dafa ta a ɗan tsorace kafin ta ce, "Anti, lafiya? Me ke faruwa? Me ke damun ki?" Shema'u ta yi saurin rungume Sajida tana mai ci gaba da kuka. Take faɗin, "Sweetheart, I'm scared. I'm so scared. Bana so ta raba ni da ta raba za ta raba ni da daddyn ku. Kin ga time ga har yanzu bai dawo ba. Na san wajen ta ya tafi. Saji, ki kira min daddyn ku please, kin ji, sweetheart?" Yadda take maganar kamar wata taɓaɓɓiya. Cikin sauri Sajida ta riƙe ta sosai tana girgiza mata kai. Take faɗin, "Anti, haka ba zai taɓa kasancewa ba. Ba za mu taɓa rabuwa ba. Na yi yadda kika ce. Amma Maryama na san za ta yi abin da na umarce ta. Please ki kwantar da hankalinki." Shema'u ta ci gaba da ƙwalalo idanu tana girgiza kai. Take faɗin, "Saji, please just carry him. I'm scared. I'm so scared." Sajida da tuni hawaye sun soma ciko idanunta ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Aunty, you have scaring us too. Please ki daina kuka." Ai kafin Sajida ta rufe baki, Ni'ima ta soma kuka tana faɗin, "Aunty, please kar ki mutu. Kar ki mutu. Ke ma kar ki zamo monster kamar yadda Mommy da Mama Jo suka zama. Please aunty, kar ki mutu, kin ji?" Kallon mamaki Sajida ta bi Ni'ima da shi tana nanata abin da ta faɗi a zuciyarta. Ganin Sajida ta yi ma Ni'ima ƙuri ya sa Shema'u saurin ƙarasawa ta rungume Ni'ima tana mai ci gaba da kuka da iya ƙarfinta. Saurin jawo wayar Shema'u Sajida ta yi kafin ta shiga dialing layin AT. Daga shi har Maryama sai da suka razana da kiran. Ta cikin wayar yake jiyo sautin kukan Shema'u da Ni'ima, ga Sajida tana masa magana a birkice. Cikin sauri ya ce da ita, "Gashi nan zuwa." Ya dubi da Maryama da ta yi tsaye tukuki ne da hijabinta tana duban sa. Ita ma ɗin hawaye ta soma, murya na rawa take tambayar sa, "Lafiya?" Dan gaba ɗaya mutuwar ummin ta ne ya dawo mata sabo. Kafaɗinta ya dafa ya zaunar da ita saman sofa kafin ya shiga calming nata yana sanar da ita babu komai, insha Allah. Zai je yanzu ya duba su. Sai da ya tabbata ta samu natsuwa raka ta har ƙofar ɗakin Hajiya kafin ya mata sallama har da manna mata kiss a kumatunta na hagu bayan ya saci idanunta. Tausayinsu su duka, ita har uncle ɗin, ya dabaibaye mata zuciya. Wani irin sabon ƙaunarsa take ji na ratsa zuciyarta. Idan ta tuna yanayin da suka kasance ciki lokaci guda kuma kunyarsa sai ya dabaibaye ta. Limshe idanu ta kafin a hankali ta furta, "Allah ya tsare ka da iyalanka, uncle." Sajida tana ganin mahaifin nata ya shigo ta janye 'yan ƙannenta suka raɓa ta gefensa kafin ta ce, "Daddy, is Aunty Shema, she's not well." Kamar mai raɗa haka ta yi magana. AT ya jinjina mata kai yana duban Shema'u da ta durƙushe a wajen tana kuka, ga ɗakin ta wargaje shi gaba ɗaya. A hankali ya tako yana bin ɗakin da kallo kafin ya kamo ta ya ɗago ta. Suna haɗa idanu ta kuma fashewa da wani irin kuka haɗi da shigewa cikin jikinsa. Jiki a sanye AT ya rungume ta cikin jikinsa. Cikin muryar kuka Shema'u take faɗin, "Tahir, kar ka rabu da ni please. Ko me zai faru kamar alƙawarin ba za ka rabu da ni ba. Tahir, ina son ka, ina son yaranka, don Allah kar ka rabu da mu please, ka ji?" Ta kasa ci gaba da maganar saboda kuka da ya ci ƙarfinta. AT ya masa masauki saman armchair da ke gefe kafin ya ɗago fuskarta yana duban ta kana ya ce, "Shema'u, me yasa ki faɗin all those things? Ba zan taɓa rabuwa da ku ba, daga ke har yarana. We are family, akwai strong bond a tsakaninmu. Ba zai yiwu na rabu da ku ba." Shema'u ta kuma dafe face ɗinsa ta nemi masa wani irin kallo. Lokaci guda tana tunowa da Hisham kafin ta soma girgiza kai tana faɗin, "My AT, mafarki ne wai Maryama za ta raba mu gaba ɗaya. Please kar ka bari ta raba mu, kaji? Please, please." Ɗan murmushi AT ya kafin ya kwantar da kanta cikin ƙirjinsa. Murya a tausashe ya soma faɗin, "Maryama ba haka take ba, Shema'u. Mafarki ne kawai, ba gaskiya ba, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni Tahir ba zan taɓa rabuwa da ku ba." Shema'u dai ta ji sa ne kawai, amma kalaman Hisham ba ƙaramin ɗaga mata hankali suka yi ba. Idan ya ƙona asibitin AT ya ɗaura masa blame, ta rasa AT har abada. Idan bata kai masa takardun ba, zai iya fallasa ta wajen AT. Take wani tunani ya faɗo mata, ai Hisham ba shi da wani proof da zai tabbatar ita ta kashe Aisha, don haka babu mai yarda da shi saboda abu ne da sam hankali ba zai kama ba, sai dai ma AT ya masa wani zargin daban. Da wannan tunani ta samu hankalinta ya ɗan kwanta, duk da sam bata samu natsuwa ba. Shema'u na kwance cikin jikin AT ya kasa bacci shi kaɗai, sai murmusawa yake yana tuno moment ɗin da suka kasance shi da Maryama. Abubuwa da dama ya cika masa zuciya, shi kaɗai sai nishaɗi yake ji. A ɓangaren Shema'u kuwa zuciyarta turnuƙe take da baƙin ciki, ita kaɗai sai ƙulle-ƙullen da neman hanyar ɓullowa rayuwarta take yi. Ita kuwa Maryama yanda ya kasance da AT haka ne ta kasance a gare ta. Da ta lumshe idanu, kyakkyawar fuskar mijinta take gani. Ita kaɗai sai faman murmushi take tana tuno lokutan da suka kasance ciki.
Lokaci guda sai ta saka tafukan hannayenta ta rufe idanunta, kuma wani lokacin wani ikon Allah ta nemi ciwon take ji ta rasa. Kewar mijinta ya cika mata zuciya. Shin shakuwa ce ko kuwa soyayya ce tsakaninsu da uncle? Tambayar da ya haifar mata da faɗuwar gaba, domin kuwa gani take tausayi da shakuwa su suka saka uncle aurenta, ba soyayya ba ce ba. Jikinta ya sanyi, ta janyo filo a hankali ta shige ciki, cike da tausayin kanta. Abu kamar wasa, Shema'u tana bacci tana ihu. Hankalin AT gaba ɗaya ya tashi, zaune ya dirshan saman gado yana mata addu'a. Faɗi take, "Wayyo, kar ku kashe ni, don Allah kar ku kashe ni. Wayyo!" Ihun da ta yi na ƙarshe da ta miƙe ne ta haɗa gumi, gaba ɗaya jikinta sai kyarma yake, duk da sanyin AC da ya gauraye ɗakin. AT ya riƙe ta sosai yana faɗi mata ta yi addu'a. Kallonsa ta lokaci guda kuma ta shiga bin bangon ɗakin da kallo, kana ta rungume shi tana faɗin, "I'm scared, Tahir, I'm so scared." AT ya rungume ta, ƙirjinsa na bugawa da sauri da sauri. Gaba ɗaya ya kasa gane me ke faruwa. A wannan dare kusan kwana zaune suka da Shema'u. Da ta kwanta za ta miƙe tana ihu. Hankalin AT gaba ɗaya ya tashi, abu kamar wasa yana neman zama babban abu. Washe gari kira Hisham yana sanar da shi. Hisham ya yi wata irin kafiran murmushi, kana ya ce a ransa, "Baki haukace ba ma, sai kin ga abin da nake shirin maki, Shema'u." A fili kuwa cewa ya, "Okay, ba damuwa, zan zo na duba ta insha Allah." Ya ce masa godiya kafin suka yi sallama. Shema'u tana ganin yadda ko ƙofa bai fita ba yana nan tare da ita. Ta yi wata kafiran murmushi kafin ta ce a ranta, "Ai kuwa na samu abin fakewa. Da wannan zan hana ka zuwa ganin Maryama." Lokaci zuwa lokaci AT ke duba agogon hannunsa yana kallon Shema'u da ta lamo cikin jikinsa. Sajida ta kawo abinci, AT ya soma bata a baki. Har lokacin bata daina matsar hawaye ba. Da ya yunƙura zai tashi za ta kuma cikuikuye sa tana faɗin za su kashe ta. Haka dole ya haƙura da fita, ga zuciyarsa cike take da son ganin abin ƙaunarsa. Hisham na isowa AT ya riƙo Shema'u suka sauko falon ƙasa. Hisham ya tsare ta da idanu yadda ta yi wani lamo cikin jikin AT. Abin ya so basa dariya. Ya gimtse dariyarsa yana jinjina tantiranci da sheɗanci irin na Shema'u, wato ta nan ta ɓullo. AT na mai Hisham bayani, yayin da Hisham kuma da Shema'u tuni sun yi nisa da zance ta idanunsu. Hisham na mata alama da baki, "Baki ma fara hauka ba, idan hauka kika zaɓa, muddin baki cika min alƙawari na ba." Shema'u ta kuma shigewa jikin AT tana zazzare idanu take faɗin, "Ma AT nawa ne wannan? Ma AT waye wannan?" Hisham ya ce a ransa, "You are Ali dan uwarki." AT ya dubi Hisham ya ce, "Kaga irin abin da take tun jiya ko? To banda abinka AT, cewa kai mafarki ta yi shi yasa take haka. Ani a gani na malamai masu ruƙiyya za ka ɗauko mata, ba likita ba, tunda ba wani haɗari ta yi ba ko wani tashin hankali na musamman ne ya haifar mata da hakan ba. Jikar uba." Gaban Shema'u ya yanke faɗi, lallai Hisham ya cika ɗan bariki, wato so yake a kira malami, idan ma malam duba ne su gano cewa ita ta kashe Aisha, ko zuba mata wani abin ta yi ta yi ko a zuba mata wani abin ta yi ta faɗe-faɗen duk mugun abubuwan da ta yi. Cikin sauri ta soma faɗin, "Ma AT, haɗarin da muka yi da Aisha shi yake dawo min sabo, wayyo wayyo ƴar uwata." Ta ƙarashe tana shigewa cikin jikinsa. AT ya dubi Hisham ya ce, "Ka ji ko? Ka tuna babban ditch ɗin da motar tasu ta hantsila ciki? Please Hisham, do something." Hisham ya ɗan ware hannayensa kafin ya ce, "Zan shiga TH dama yau. Idan ya so sai na ganta a can." Wayar da aka yi ma AT ne ya yi interrupting ɗinsa. Ya ƙwace jikinsa da ƙyar daga cikin Shema'u kafin ya matsa yana amsa wayar. Yana ficewa Hisham ya yi saurin matsowa jikin kujerar kunnen Shema'u kafin ya ce, "Kin yi hauka a daidai, ki san yadda za a yi ki zaƙulo min important document ɗinsa, tunda ke mahaukaciya ce, ko kin salwantar da su ba zai damu ba." Hannu ta sa ta cakumo rigarsa kafin ta ce, "Ka san abin da zaka ce masa. Just tell him idan bai saki Maryama ba, ba zan warke ba. Kaga daga nan burin kowa zai cika." Ta yi saurin kasa kai sai ya koma mazauninsa sakamakon jiyo tafiyar AT da suka yi. Huci kawai Haidar ke yi yana kallon mahaifin nasa. Bai so ya sanar da shi ya san sirrinsa, domin shi ma zai iya kashe sa tunda ya kashe Nabila. San babu Allah a al'amarin Daddy sai duniya. Cikin tsantsan ɓacin rai Daddy ya ci gaba da faɗin, "Na maka sutura, na baka ilimi, na inganta maka rayuwa, amma ka rasa me zaka saka min da shi sai rashin godiya." Har da jijiyoyin wuyansa suka yi ruɗu-ruɗu. Ya ɗago yana watsa ma BP mugun kallo kafin ya ci gaba da faɗin, "Da a ce zan iya biyan ka duk abubuwan da ka lissafa ka yi min, da na biya ka. Ka yi ta kulle ni, ka yi ta kulle ni, na san ba zan dawwama a nan ba for good ba. Abin da kake so na yi ne dai ba zan yi ba. Wallahi wallahi ba zan auri Fauzuza ba. Maryama nake so, kuma ita kaɗai nake da burin Bai kai aya ba BP ya ɗauke sa da mari. Nuna sa da ɗan yatsa yake kafin ya ce, "Nan da sati 2 zan aura maka Fairuza, ko kana so ko baka so." Daga haka ya buge babbar rigarsa ya fice. PA ɗinsa ya saurin miƙa masa waya, kana ce, "Sir, Alhaji Aminu ne mai neman takarar sanato ɗin nan." BP ya amsa wayar yana wata murmushi, kana suka soma magana da Alhaji Aminu, wanda akasarin maganar akan confidential meeting ɗin da za su gudanar ne a garin Kano, domin ba su so su yi shi a Abuja, ba su so mai girma president ya sani, domin so suke yi su bar tafiyarsa, tunda sun ga shi mai girma president akwai Allah al'amuransa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.